Ya faɗi wannan, sai wannan sahabi ya ce, "Ni ne ya Rasulallah." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Na ga mala'ika 30 da ‘yan kai suna ta gaggawar wa zai rubuta wannan da farko ya kai wa Allah." Wannan yana tun a cikin Sahihul Bukhari. Da haka wannan ya nuna mana falalal faɗar in an ɗago daga ruku'u ka ce, "Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda." Na 10, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi sallah raka'a 12 ta nafila tsakanin dare da rana, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wannan hadisi ya nuna mana falalar yin raka'a 12 a kullum, Allah zai gina wa mutum gida a gidan aljanna. Wannan yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 11, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kiyaye yana yin raka'a huɗu ta nafila kafin sallah azahar da kuma raka'a huɗu ta nafila bayan sallah azahar, Allah zai haramta masa shiga wuta. Wannan hadisi ya magana akan falalar yin nafila raka'a huɗu kafin azahar da yin raka'a huɗu bayan azahar. In ka haɗa da azahar ɗin ya zama raka'a 12 kenan, to Allah zai haramta maka shiga wuta. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 12, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan wanda ya sallah raka'a huɗu kafin la'asar. Wannan hadisi ya yi magana akan falalar yin raka'a huɗu kafin kai sallar la'asar. In ka haɗa da la'asar ɗinka ya zama raka'a takwas. Wannan yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 13, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake karanta ayoyi 10 da daddare ba za a rubuta shi cikin gafalallu ba. Wanda yake karanta ayoyi 100 da daddare za a rubuta shi cikin ƙanitina, wato masu bauta ga Allah. Wanda yake karanta aya 1000 kullum za a rubuta shi daga cikin masu arzikin lahira. Wannan yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir. Da haka wannan hadisi falala ne na karatun Alkur'ani, ko da aya 10 ka dinga karantawa ba za ka gama gafalalle ba. In kana karanta aya 100 za ka zama cikin masu ibada. In kana karanta aya 1000 za ka wayi gari cikin masu arziki. Hadisi na 14, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya yi sallar nafila ta inda ba wanda ke ganinsa, ya shiga duhu ya yi sallar nafila, to ladan da Allah zai bashi sai ya ninka masa sau 25 in wani ya gan shi. Wato ka yi sallah a cikin duhu ko a cikin ɗakin da ba mai ganinka kuma ka kyautata ta, Allah zai ninka maka lada 25 fiye da ka yi a gaban jama'a suna ganinka. Da haka wannan hadisi yana nuna mana falalar yin sallah a ɓoye da kuma ladan da za a samu mai yawa akan haka. Yana nan cikin Sahihul Jami'u.